Muna da kyakkyawan fata game da Najeriya, amma tuni an lalata shi.
Ka san dalilin da ya sa Biafra ke faɗa?
Biafra na faɗa ne domin rayuwa, ranka ya daɗe.
Ba mu san dalilin da ya sa suka haifar da wannan yaƙin ba. Abin da kawai muka ji shine cewa za a fara yaƙi.
Idan duniya ta yi watsi da mu, to wataƙila abin da zai fiye mana shine mu halaka mu duka. Hakan zai zama a matsayin biyan farashin 'yanci.
Mun kasance masu hatsari, masu kai harin kisa.
An aikata mummunan laifuka daga ɓangarorin biyu.
Britain was branded with being an accomplice in genocide.
Kimanin 'yan Najeriya miliyan 2 ne suka rasa rayukansu.
Sun kashe su gaba ɗaya, sannan suka binne su a wani babban kabari.
Yadda wasu daga cikinsu suka tsira daga tafiya zuwa kudu abin mamaki ne, akwai ban al'ajabi.
Mu ne waɗanda muka tsira daga yaƙin basasar Najeriya na Biafra. Ba za mu taɓa mantawa ba.
Kaka, ko za ka iya zuwa nan? Ka tsaya ta gaban kyamara, sannan ka koma ka zauna a wurinka. Uku, biyu, ɗaya, a fara aiki. Za ka gabatar da kanka da shekarunka.
Ina da shekaru 85 a duniya, kawai. Ina so na ji kamar ɗan shekara 25 ko na kusa da 25. Ba na aiki, kawai nakan tashi na je na yi wasan golf.
Lokacin da muke matasa, lokacin da muke yara, rayuwa ta kasance mai cike da farin ciki. An kasance cikin zaman lafiya sosai da natsuwa sosai. Kowa na ƙaunar juna. Hanyoyinmu sun kasance cikin kyakkyawan yanayi. Idan ka ga rami a hanya, zuwa lokacin da ka dawo daga makaranta, ba za ka ƙara ganin ramin ba, wani ya riga ya gyara shi.
Abu na farko da nake tunawa game da Najeriya shine cewa muna cikin daular Birtaniya, kuma muna da kusanci sosai da su, da ƙasar Birtaniya. Ilimi a lokacin yana da matuƙar daraja. Dukkan makarantu na kwana ne, kuma makarantar da na je fararen fata ne ke gudanar da ita.
Duk abin da muke da shi, da Ingilishi muke. Cricket, zan je na hana ƙwallo ta wuce, in tare, in yi gudu sau ɗaya ko sau biyu, ni kuwa zan bangaje ta huɗu, ban taɓa tura ta shida ba.
Ina son tarihi, har da tarihin Birtaniya. A shekarar 1956, Sarauniyar Ingila ta zo Najeriya. Mu dukanmu ɗalibai mun jeru, mun yi layi muna riƙe da tutar Birtaniya. Ni ma ina cikin waɗanda suka riƙe tutar, mun yi haka.
Fiye da ɗalibai 30,000 ne suka taru a filin tseren dawakai na Lagos suna murna da ihu da sowa a lokacin da Sarauniya da Duke suke zagaye a cikin mota ƙirar Land Rover.
Sojoji suna wucewa, suna tafiya a sahu sanye da kakin soja. Sarewar tana da daɗin ji sosai. Na ƙaunaci kiɗan sosai. Bayan na ga waɗancan mazajen suna tafiya a cikin sahu, sai na yanke shawarar cewa irin wannan aikin nake so na yi. Don haka, na gudu na bar gida, kuma na shiga soja a shekarar 1960. Sannan bayan samun horo, mun yi shirin tafiya Ingila.
Mun koyi aikin soja a Ingila. Na yi matuƙar alfahari da hakan. Karanta taswira. Horo kan amfani da makamai. Sun koya mana muhimman hanyoyi da dabarun yadda ake samun nasara a yaƙi. Idan zan zama hafsan soja na Birtaniya, to na shirya.
Filin tseren dawaki na Lagos ne wurin, kuma rana ce muhimmiya ta babban bikin Najeriya. Dubban mutane suna jiran wannan lokaci, suna jin daɗin ranar tun daga farko har zuwa ƙarshe. Mai martaba sarauniya ta mika ikon mulki ga sabuwar ƙasa. Najeriya ta jaddada cewa duk abin da aka yi shi an yi shi ne cikin zumunci da kyakkyawar dangantaka, kuma wannan zumunci zai ci gaba da wanzuwa.
Najeriya tana da ƙarfin gwiwa da damar zama ƙasa mai girma.
Tashin sautin kiɗa mai ɗaukar hankali. Jama'a kowa ya fito kan titi, sai ku fara taka rawa cikin farin ciki da nishaɗi. Ya kamata mu riƙa ɗaukan mutanen Birtaniya aiki saboda a baya su ne suke ɗaukar mu aiki.
Shugabannin kamfanoni na Birtaniya suna barin ƙasar. Don haka duk wanda ya karatu a ƙasashen waje ya hanzarta dawowa gida da sauri domin ya karɓi waɗannan mukamai. Suna da albarkatun ma'adanai, suna fitar da kaya zuwa ƙasashen waje. Masana'antu sun fara bunƙasa a yammacin ƙasar. An gano man fetur ne kawai a lokacin.
Sake jaddada ƙarfin tattalin arzikin Najeriya ne kawai a watan da ya gabata a gaɓar kudancin ƙasar an gano man fetur, babban bincike mafi girma a yankin kudancin Sahara.
Ƙasar ta samu kuɗi da yawa har ta rasa abin da za ta yi da su.
Turawan mulkin mallaka na Birtaniya sun bar ƙasar cikin haɗin kai mai rauni na manyan ƙabilu daban-daban. Mafi muhimmanci daga cikinsu su ne Hausawa Musulmi daga yankin Arewa, Yarbawa a yammacin ƙasar, da kuma ƙabilar Ibo miliyan 14 a yankin Gabas. Ƙabilar Ibo Kiristoci ne, sun fi sauran yawancin 'yan Najeriya arziki da kuma ilimi, kuma sun mamaye harkokin kasuwanci da aikin gwamnati. Haka kuma sun kasance a yankin da ke ɗauke da manyan rijiyoyin man fetur na Najeriya. Najeriya a gaskiya wani tsarin mulkin mallaka ne da aka ƙirƙira ta hanyar wucin gadi, inda aka zana taswirori, kuma aka haɗa waɗannan ƙabilun daban-daban waɗanda suke da yawa cikin ƙasa guda. Mutane daga ƙabilu daban-daban suna rayuwa kusan a haɗe da juna a wuri ɗaya. Wannan tamkar wani akwati ne mai ɗauke da barazanar rikicin ƙabilanci, kuma hukumomi dole ne su sa ido akan lamarin. Tattalin arziki da kuma ita ƙasar da kanta da makomarta, duk waɗannan yanzu suna cikin shakku, domin akwai maganar ɓallewa daga ƙasa, cewa wasu daga yankunan ƙasar na iya ɓallewa su kafa ƙasashensu na kansu.
A 1966, 15 ga watan Janairu, an yi juyin mulki a Najeriya. An yi juyin mulki a Najeriya wanda ya dagula komai.
Gwamnatin soja ta tarayya ta Najeriya ta karɓi ragamar mulkin ƙasar.
Ainihin ginin majalisar dokoki ba a cika amfani da shi sosai ba a zamanin mulkin soja. Sai tambarinsa ne kaɗai ke bayyana, tsohon fata na haɗin kai da imani cikin jarumta. Tun yaushe kake zaune a Legas?
Shekaru 11.
Me yasa za ka tafi yanzu?
Zan tafi ne saboda halin da ake ciki a nan yana da hatsari. Idan na ci gaba da zama a nan, ina ganin zan iya rasa raina a ko'ina.
An kashe dukkan shugabannin siyasa na Hausawa. Shugabannin soja waɗanda suka fito daga arewa an kashe su. Kuma wannan ne ya haifar da kashe-kashen da aka yi wa kabilar Ibo.
Fushin da ya daɗe yana ƙaruwa akan ƙabilar Ibo. Kwatsam mummunan rikici da tashin hankali na ƙabilanci ya ɓarke. Fararen hula da sojoji daga yankin arewa sun samu kansu cikin mummunan kisan ƙabilanci. Dubban ƙabilan Ibo sun rasa rayukansu.
'Yan ƙabilar Ibo suna kiran kansu da Yahudawan Afirka, kuma suna yanayi da Yahudawa domin suna jin tsoron a shafe su daga doron ƙasa.
Maza, mata da yara da 'yan uwanmu cikin jini face-face, an fitar da su daga kan gadajensu an kashe su. An yi musu kisan gilla a wuraren ibada, a kan tituna, a cikin kasuwanni, a kuma cikin motoci ana ƙoƙarin tseratar da su.
An kori 'yan ƙabilar Ibo sun koma yankunansu na asali. Ƙasar ta fara wargajewa. A wannan ranar, na hangi jirgin ƙasa yana zuwa. Da jirgin ƙasa ya tsaya ana iya jin ƙarar birki yana kururuwa. Kowa na faman kuka, kuka sosai, kuka da ihun raɗaɗi. Kwatsam sai na hangi mutum ba shi da kai. Dakata minti ɗaya. Na yi tsammanin ina mafarki, na sake kallo a karo na biyu. Kuma na hango yara, an yanke musu hannaye da ƙafafu. Ban so na sake kallo ba, ba na so na sake kallo domin na gaji da ganin hakan. A wannan ranar tabbas Allah da girma yake. Za a yi yaƙi, mummunan yaƙi mai ban tsoro da damuwa. Wani abu mafi munin gaske da bala'i. A wannan rana, a wannan lokaci, Allah ya sauya ni. Daga mutum mai rauni zuwa jarumi. Abin da yake faruwa a nan shine Najeriya ta fara rarrabuwa zuwa sassa daban-daban da suka haɗa ta. Ibo, Yarbawa, Hausawa, duk suna barin wuraren da suka tsinci kansu a matsayin 'yan tsiraru.
Bayan aƙalla watanni 18 rikicin siyasa a ƙasar, an yi kashe-kashe da kisan gilla ga mutanen da suka fito daga gabashin ƙasar, wato 'yan ƙabilar Ibo.
Idan aka shafe mu, al'adunmu masu daraja za su ɓace tare da mu. Idan al'adunmu suka ɓace, za mu rasa ƙarfin zuciya da ikon tsayawa tsayin daka wajen tunkarar ƙungiyoyi da ƙarfin gwiwa cikin duhu ko sarari. Za mu rasa ainihin asalinmu, darajarmu da mutuncinmu.
Ina da rediyo. Ko'ina ina sauraro. Shi kenan, mun samu Biafra. 'Yanci. Ban taɓa ganin rana irinta ba, ko sau ɗaya. Ko sau ɗaya. Farin ciki mai yawa. Duk abin ya ta'allaka ne kan rayuwa. Muna buƙatar mu tsaya da ƙafafunmu. Akwai fata, akwai tsammani. Muna jin cewa za mu gina ƙasa.
Shugaban sojojin Biafra shi ne Laftanar Kanal Ojukwu. Shugaban sojojin Najeriya shi ne Janar Yakubu Gowon.
Kwamandojin sojoji, Janar Yakubu Gowon, duk inda ya je yana tafiya tare da wani irin abu da yake nuna ƙarfin soja a tare da shi. Kana ganin zai zama dole a yi amfani da ƙarfin soja don kifar da mulkin Kanar Ojukwu?
Ƙwarai kuwa. Lokacin da yaƙin ya fara, ina ganin dukkan sojojin Najeriya ba su wuce 10,000 ba. Sun ɗauki fursunoni aiki, sun ɗauki matasan unguwa aiki. Ba ka da aiki? Kana son shiga soja? Ko da kana da ido ɗaya kaɗai. Muna ɗaukar kowa aiki kawai.
A matsayinsu na waɗanda suka kafa ƙasar Najeriya, Birtaniya ta ga ya zama wajibi ta goyi bayanta lokacin da wani ɓangare na ƙasar ke ƙoƙarin ɓallewa.
Mun fara sayen makamai daga Amurka da Birtaniya, kuma mun je Rasha. Muna da bindigu ƙirar SMG, gurneti, jiragen yaƙi.
An sayi jiragen yaƙin Najeriya na MiG-17 da tsabar kuɗi daga Rasha, wanda ke son samun mafakar siyasa a nan. Babbar manufar da ke cikin Najeriya, kuma babban dalilin da ya sa manyan ƙasashe suka mayar da hankali kan rikicin ƙasar nan, shi ne man fetur ɗin Najeriya.
Idan na yi tunani game da siyasar duniya da kuma tsarin mulkin mallaka baki ɗaya, ba shakka man fetur ya taka muhimmiyar rawa sosai. Ba mu da isasshen rahoto game da girman abin da ya faru har zuwa lokacin da sojojin tarayya suka samu goyon baya daga Birtaniya. Ƙarfin wuta ya tsaya ne a gefe ɗaya. Motocin yaƙi na zamani masu ƙarfi, kuma suna da jiragen yaƙi. A gefe guda kuma, akwai jarumtar yaƙin ɓoye da aka shirya cikin gaggawa. Lokacin da na shiga rundunar Biafra, muna kiranta da rundunar 'yan tawaye. Akwai farin ciki a ko'ina. Kowa da kowa na cikin yaƙin. Mata, maza da yara.
Ku ci gaba da tafiya ya ku matasa, ku ƙaunaci juna, ku ci gaba da fareti tare da juna cikin tsari, ku bi abokin gaba, ku matsa masa, ku hallaka mai handame ƙasa.
Ranka nawa?
Ina da shekara 10.
Shekara 10 kenan.
Eh, ranka ya daɗe.
Ka san dalilin da ya sa Biafra ke faɗa?
Biafra na faɗa ne domin rayuwa, ranka ya daɗe.
Za ta yi nasara?
Eh, ranka ya daɗe.
Na kammala jarrabawar kammala makaranta ne kawai. Ina gida. Sun fara tafiyar da ƙungiyoyin kare farar hula a nan. Ana gudanar da shi. Me ake kira filin golf. Sun ba mu wandon kaki da riga sannan hulunan Biafra masu alamar fitowar rana. Kuma game da bindigogi, sun ba mu irin waɗannan bindigogin katakon na wasa.
Dole ka yi faɗa da duk abin da kake da shi. Hannunka, kanka, ƙafafunka. Duk abin da ka taɓa ya zama makami. Ba mu da lokaci sosai. Horon mako 2.
Mu ne Biafra. Muna faɗa domin 'yancinmu. Ojukwu na jagoranci, za mu yi nasara. Mu ne Biafra.
Suna nuna mana yadda ake rarrafe a ƙasa. Ka gane? Ka shiga cikin. Ba za ka tashi tsaye ka yi tafiya ba, kana kwanciya a cikinka kana rarrafe kana riƙe da bindigarka.
Kada ka yi tafiya. Kada ka yi tafiya.
Za su nuna mana duk waɗannan abubuwa muna ta dariya. Mun ɗauka wasa ne kuma yana da daɗi sosai.
Za mu je yaƙi. Dukanmu za mu tafi yaƙi. Dole na fito na yi waƙa. Dukkanmu za mu tafi hutun bazara. Babu sauran damuwa na mako ɗaya ko biyu. Nishaɗi da dariya cikin hutun bazara. Domin mafarkanmu su zama gaskiya. Na mako ɗaya ko biyu. Biafra wuri ne da muke yin wasa da komai. Muna yi wa mutane ba'a, mun raina mutuwa. Mutuwa ba ta nufin komai a gare mu.
Sojojin Biafra sun ba rundunar Najeriya mamaki. Cikin awa 24 sun ƙwace fiye da mil 100. Sun mallaki kogin Niger. Sun mallaki tekun Atlantika. Rundunar Najeriya ta farka kwatsam. Ta ce, to ku duba, waɗannan mutanen za su isa Legas cikin wani mako, sai suka fara tarwatsa gadoji. Kuma hakan ya baiwa sojojin tarayya dama su shirya kansu domin kai farmakin ramuwar gayya.
Wannan shine farmakin ramuwar gayya na tarayya. An hangi sojojin Biafra a wani wuri da ke da nisan mil 6 daga nan. Ana zaton suna tahowa. Sojojin tarayya yanzu suna mayar da martani da manyan bindigogi. Wannan ya kasance, ta wata hanya, tsohon salon yaƙi. Ana yin yaƙin ne akan hanyoyi. Sai ku ci gaba da tafiya, kuma ku sanya motar sulke a gaba. Za ku ci gaba har sai an yi muku kwanton ɓauna.
Mutanenmu a nan sun daɗe suna shirye domin wannan yanayi. Mutanen ɗayan ɓangaren za su yi mamaki da abin da za su tarar.
Kashe kai ne. Mutane sun shirya su mutu saboda manufar. Mun yi imani da ita. Ba na son mutuwa cikin tsoro. Ina son in mutu ina murmushi. Saboda haka tsoro? Na kashe tsoro.
Faɗa a wannan yaƙin baya ɗorewa. Akwai kaɗan daga cikin tsayayyun sansanin soja, babu ainihin layin gaba. Akwai hare-haren kai da gudu da yawa daga ɓangarorin biyu, da kuma wani babban faɗa lokaci-lokaci domin mahaɗar hanya.
Cikakken rikicewa, rashin tsari, babu tsari.
Ina da shekaru 27 kuma ni ma ina tsoro. Amma a matsayina na jami'i dole na tabbatar ban nuna tsoro ba. Amma ina jin tsoro. Biafra za ta yi nasara da sunan Allah. Biafra za ta yi nasara da sunan Yesu.
Na ga jami'inmu ya harbe wani fursunan yaƙi mara kariya, ya harbe shi har lahira. Ba kowa ne ya zo yaƙi domin kare Biafra ba. Wasu mutane suna da nasu dalilai.
Ƙauyen mahaifiyata tsibiri ne, wanda ruwa ya kewaye shi. Muna amfani da kwale-kwale wajen zuwa wurare. Mu daga ƙaramar ƙabila ce mai suna Efik. Wannan shi ne sunan ƙabilarmu. Na tashi tare da kakata. Ta kasance tana kai ni makaranta, ta dawo da ni gida. Na saba yin barci da ita a ɗakinta. Mahaifiyata ba ta nan, tana tare da mahaifina. Lokacin da yaƙi ya ɓarke, sojojin Biafra sun zo. Sun mamaye dukkan ƙauyen, sannan suka ci gaba da ƙona gidaje har sai da suka isa gidan kakata. Saboda makauniya ce, ba za ta iya gudu ba, ba ta iya tserewa kamar sauran mutane ba. Sun ƙona ta a cikin gidanta, sun ƙona ta ta zama toka. Abin da ya zo raina shi ne, zan iya ɗaukar fansa? Zan iya ɗaukar fansa? Na shiga soja a shekarar 1968. Suna kiranmu 'yan matan kwamando, wato mata na farko da suka shiga rundunar sojin Najeriya a lokacin yaƙin basasa.
Yau na tsaya a gabanku domin shelanta cewa jaruman matasanmu a ɓangarori daban-daban sun sauya alƙiblar wannan yaƙi. Jaruman samarinmu, mutanenmu masu ƙarfin hali kamar ƙarfe, sun ƙwace damar jagoranci daga maƙiyan Gowon, kuma rundunonin Najeriya suna dab da guduwa.
Da farko gwamnatin tarayya a Lagos ta yi ƙoƙarin nuna wa ƙasashen waje cewa wannan ƙaramar matsalar ƙabilanci ce da za a warware nan ba da jimawa ba. Amma nan da nan ya bayyana cewa juriyar Biafra ta fi yadda aka zata ƙarfi. Ɓangarori biyu sun buƙaci a hana ɗayan samun kuɗin man fetur. Tsofaffin ƙasashen mulkin mallaka ba za su iya watsi da abin da ke cikin haɗari ba. Birtaniya ta baiwa ɓangaren tarayya makamai da harsasai.
Kuma Faransawa sun goyi bayan Biafra.
Sojoji suna mutuwa. 'Yan Biafra sun san dabarunmu, sun san inda za mu nufa. Bayan watanni 6, mun gane dole mu canza shirin.
Mun yi imanin cewa muna fuskantar hallaka.
Ga wani kuma a tsayin kafa 400 yana shawagi ƙasa-ƙasa a saman garin, yana harbi da kai hare-hare.
Wannan laifin yaƙi ne mai tsanani sosai.
Wasu masu sa ido sun imani cewa Janar Gowon zai zaɓi dakatar da ci gaban tarayya tare da yunwata 'yan Biafra har su miƙa wuya.
Ƙawanyar wata hanya ce ta cin nasarar yaƙi.